Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahu akbar, Allahu akbar. A Sheikh a Doktor Malam Abdullahi Abakar Dingyadi kenan kuka saurara, ya ja hankalinmu akan abu mai muhimmanci wanda zai amfane mu duniyarmu da lahiranmu, shine ilimi. Yayi wanda zai amfane mu duniya da lahira, wato shine ilimi. Shi ɗaya kai can ilimi ba, idan ka same shi nan duniya kan yi aiki da shi, zai cece ka ranar tashin alkiyama. Allah ka sa iliminmu ya cece mu. Bayan haka, yan uwa musulmi, waton ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kira kakkakaf, waton uban tahiya kenan, aski ya kai gaban goshi, a Sheikh Abubakar Ladan Mai Idigami. Tare da shi akwai hawa yau Alaramma Filabri Garba Alkanci, zai zo ya muna jan baki. A Malam Abubakar Ladan Mai Idigami waton zai muna ta'aliki, zai haɗe duk wa'azzukan da an kai wuri guda ya yi muna bayani. Idan akwai wasu ɗan gyare-gyare da ya kamata, shi zai zo ya yi muna bayani. Bayan haka, yan uwa musulmi, muna miƙa godiyanmu ga waɗanda suka samu halartar wannan wa'azi. Gaskiya wa'azin nan ya samu karɓuwa ƙwarai da gaske. Akwai garuruwa nan kusa waɗanda suka walfauru da gaugauta sun iso nan hilin wa'azi. Yanzu haka nan da kuke gani cikin duhu, mutane ne annan wurin nan tsatsaye. Allah ya saka musu da alkhairi. Muna godiya ga mutanen garin Dabagin Ardo, suna nan wurin nan, garin Dabagin Ardo, Allah ya saka musu da alkhairi. Su ma mutanen garin Yar Kulu duk suna halatto, suna nan cikinmu. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai mutanen garin gidan Laka, Mu'azzim, garinku wannan gari. A kun san mun ta yi wannan, mun ta yi wa'azi garin wata walima da mun ka ta yi garin Laka. Kai, mutanen garin Laka, Allah saka musu da alkhairi. Farko gidan Laka kai, farko ba su fahimci wa'azin Izala ba, sai suka ce a'a, ba a aza musu lasfika saman abin gaba. Zai ya ce to a aza saman mota. Muna fara wa'azi, ai kawai sai kaga suna aiko da kujeri da tabarmi a zauna ai wa'azi. Allahu akbar. Mutanen gidan Laka, Allah ya saka muku da alkhairi. Walfauru da gaugauta suna nan cikin mu nan sun iso. Sannan mutanen garin Jobe su ma, akwai wani gari Jobe nan, Allah ya saka musu da alkhairi. Mutanen garin Zamau su ma sun iso. Zaman birni? To, akwai mutanen garin Zangon Yamma, su ma sun halarta wannan wuri. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, da sauran ƙauyuka duka wayanda ba mu faɗi sunansu ba, su ma muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai wa'azi da za a yi na gaba, an umurce ni da in yi sanarwar shi. Akwai walima da za a yi a garin Ƙaurar Batta. Walima ce ta angaye mutum takwas. Allahu akbar, Allahu akbar. Angaye mutum takwas, ango takwas za a wa walima garin Ɗan Batta, Ƙaurar Batta. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kai mu Asaba ta tahe, 14 ga watan Shawwal, sannan daidai da 12 ga watan April. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa rayuwar mu ta kai.
Ba tare da ɓata lokaci ba, alaramma Filauri Garba Alkanci ya matsu ya fara karatun Alkur'ani. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبئ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
To wani labari ka faɗa kuma.
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
A to ta yi ta yi
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
ni a ciki ne. Allahu akbar. Bismillah. Allah ta'alu
ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
duk musulmi muke yanzu wallahi.
قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين.
Sun kuru wallahi, sun kuru wallahi.
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
Allahu akbar. Afsaduha wa ja'alu madha azilla yaya to nan
وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون.
Allahu akbar. Wato ayoyi yan kaɗan, amma kuma sun tara mulki, sun tara yadda aka mulki, sun tara yadda mai mulki ka yahi waɗanda ka mulki tunani, yahi kula kuma ciciwa, amma ta hi waɗanda ka mulkin tunani. Ba ta suna ‘yan bautar rana. La ilaha illallah. Mace aka tura ta, an ka tura ta mulki gare ta, wasu ƙari gare su. Wallahi mai mulki haɗari da ku bari. Allahu akbar. To masu mulki kuna jiwa, masu mulki kuna ji, kuma cika baki wallahi. Ba kan hwadawa su kai ku su baro, kan hwadawa masu mulki su kai ku su baro. Dama Bahaushe ya ce ba wa aka tsoro ba sai wa ba mu jiya ba.
Ba a mugun sarki. To ku sarakuna kunkuru. Duk fadawa na kami ka kai su su baro sai kaɗan. Saboda haka Allah ka ba shugabannin fadawan ƙwarai, ko su koma a ba su labarin ƙissa Balkis da Annabi Dawud ɗan Suleiman alaihi salatu wassalam. Yan uwa musulmi, a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyi Muhammad wa rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa musulmi, yau muna Lahadi, sati ɗaya cif, yawmul Eid, yawmul Eid al-Adha, ay yawmul Eid al-Fitr. Yanzu kun gani, to ana azumi sauran sati guda ya taho, azumi sauran kwana 5, azumi sauran kwana 3, azumi sauran can an kaba tsoron aka ce to yanzu dai an yi da ko sarkin musulmi aka jira. Amma wanda ba ya mai tsari ga kunne ba, don shi ɗan zando, ɗan toliya, bai gani sai bai ɗauka azumi sai ya ga habibi. Wai wata a habibi, ai kai a habibi. Ana can sai an gace sai sarkin musulmi ya sanarwa kwamiti na ƙasa gaba ɗaya, an haɗa ma sarki ne wata ya tsaya, jaririn wata ya tsaya, sai kawai sai sanarwa an ka fara azumi, an ka fara azumi, an ka waya gari sai ka ji an ce to kuma an ka yi sanarwa, jama'a ga nambobin waya. Inna lillahi wa inna ilaihi. Duk wanda ya gani hakimi daga shegin hakimi, kun san an ba hudin shegin hakimi ko? Ni ban san har yanzu shegin hakimin ga kuma hudi ne don Allah. Wato dan wahala hakimi wa dan wahala wanda ya yi kowa ganin ba ne, ya yi uban ƙasa ganin ba ne. Wato albashi abba ya mai don haka shegin hakimi na.
Ana mai albashi.
Aka yanzu ba.
2000 na aka wasu.
La ilaha illallah. Wato an ce ya ci kuɗin talakawa kenan. An ce komi an ka taho gaba ɗaya za a yi wani abu sai an biya shi kenan.
Amma ga hakimi ya ce sun haka.
Sun haka nan ko? To yanzu dai shi dai sai da kwaba hadimi. An ka taho an ka ba da sanarwa. Sannan can an ka ce to an ga jinjirin wata na Shawwal. Jama'a, yanzu kun ga yanan basa gare kawo nan Shawwal. Ramadan shi kenan an gama, sai kuma wanda adda yawancin rai. Sati guda. Kuma mun tunkari sallah Idul Adha, yawmul Hajj akbar. Yan uwa musulmi, ibadodin da mun kai Allah shi karɓan mana.
Amin.
Ibadodin mun kai Allah sa mu yi daidai da bin Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Yan uwa musulmi, Allah maɗaukakin sarki ya sa mun buɗe wa'azojin da muke ake gayyatar mu da wannan garin mai albarka, wanda ba zuwa na farko annan ba cikin yankin ga mai wa'azi na goron sallah. Muna samun gayyata inda an ka hito irin walimomi haka. To yanzu kuma ga ya Allah ya tadda wani bawan Allah gwarzo. Wannan baiwa ce daga Allah. Duk wanda Allah ya ba ikon taimakon addinin Allah, to ba wai don yana wani na ba, ko ɗan gidan wani, ko mai mulki wani, ko mai arziki wani.
Mai mulkin yana nan ya tara komi ga mulki, amma yana faɗa da wa'azi. Kun ga babu kyakkyawan ƙarshe kenan. Ga wani can bai da mulkin, yan kuɗi ne cikin cokali, amma da ya samu fambiyar sai ya ba Allah naira rabin ya goma. Shi ko dukiya ta ba ta ƙarewa. To muna gode ma Allah subhanahu wata'ala wagga uhuwa da tsakaninmu, mu da ma haka muka so. Rike dukiyarka can, mu nema fata alheri, ka taimaki addinin Allah. Duk wanda bai ma haka dan shan miya ne, dan a ci wawa a waƙe na. Kaga waɗannan waɗanda mayagun hada da kuka ji mai magana ga masu mulki, ga masu kuɗi suna nan. Allah da iko ne, kun ga irin yadda Allah maɗaukakin sarki ya ba mu malamanmu waɗanda mun kato da su cike da mota, ba ko guda ba, da kuma rundunar agaji wani sashi. Ga mu ciki ikon Allah, babu abin da mun ka taho na ille goron sallah mai wa'azi. Ayoyin nan da a cikin birnin Sakkwato, waɗanda annan cikin Gantamau suna hau muka ta haɗewa. Ayoyin nan da kun ka sani, ayoyin nan da a cikin birnin Madina, ƙur'ani nan da a cikin masallacin Annabi Muhammad, to shi na hau annan cikin Gantamau, shi na muka jafa. Kakkace mun kawo wani sabon addini, wannan ma an ban ma wannan yayi. Ko dan balallen ba ƙauye ya san yanzu ya gano dai izala, dai izala ta ba ta da guri illai. Ba ku ci Shaka Abdullahi dan yaɗa ba. To ba ka da ilimi, mi abban ka da budari. Budari ma yi ka daɗin hulɗa, don da ka ɗauki budari da ka ɗauki sanda, don Allah budari na iya faɗa da kai. To jahili na rantsi da Allah sai ya gwada, ko ya taya ƙulumboto ne waye ma magani, ko ku ɗora dambe. Jahili ba ya ɗora dambe da mallami. To ƙur'anin guda ne, aiki ne nan na aka kataka a ƙaƙara. Manzon guda ne na ƙarshe, shi ne dai wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yau ga mu cikin Gantamau, muna 8 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam 1440 da nawa. Sannan can da suna tare da watan Allah, watan Bature. Kaka haka mu mun san za a bashe baya, yanzu ana bari ne tun da watan murƙusu suna. Yau 8 gare kun ja kowa baya, shi kuwa ga ha ya yi gaba 8, shi kuwa ga 6 ko 6 ga watan na 4 miladai Isa 2025 in kila in haka da. Yan uwa musulmi, malaman mu sai mana wa'azi. Sheikh Haruna Magaji ba Magaji, kun gani tauhidi ya ɗauko, kun san aka rikici da kaji ana bai da mallami, kakku bari ya kai, kakku bari ya kai. Ba sallar farilla ba, sallata ba, ba zakka ce ba, ba azumi ne ba, ba haji ne ba, wallahi tauhidi ne. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kalmar gata. Su dai a bari su kire wani wanda ba Allah ba. La inna lillahi wa inna. Kun sani, kun sani da inda an ka hito. Ni dai ina ganin ko dan na ba zama cikin koko abin, wallahi na rage jin a taiwa a ce dan hodiyon Allah ka agaje ni.
Ya ba Allah ya ke Dan Fodiyo, ko bai ba mu Dan Fodiyo addu'a ga Dan Fodiyo can hubari, Allah shi mai rahama, Allah shi ƙara mai rahama, Allah shi ƙara mai ɗaukaka, Allah shi ƙara mai, Allah shi sa kabari ne zan rasu bin riyalin janna. To jahili bai yi haka, shi dai Dan Fodiyo ka agaje ni, shi Dan Fodiyon Allah. Kai mallaman ma inda an kai to abinda ma mallaman in malami ya ta faɗuwa da mu mun sani don muna cikin su, mun yi yaran saka cikin su. Mallaman ka cewa mujaddadi da ya ta faɗuwa ga musiba, wai musiba zai musiba ya gani fa, shi malami na wai ma ya yi ilimi mujaddadi. To mujaddadi mi a wasar mujaddadi kayan mu tashi da za mu hita ga na baka wasara mun miya mujaddadi. To amma kun ga yanzu ne to nan aka rikici. Shehu Dan Horon ɗin ya sun bashi, sun bashi mallaman fada sun bashi, ai saboda tauhidi ne. Annabawan Allah, manzannin Allah, mutanen sun basu, duk tauhidi ne. Wanga tauhidin ɗin ga Allah guda aka kira, wahdahu la sharika lahu. Da kaji ana rikici da mallami, tauhidi na aqida ta kware ka, ka tsaya ga Allah. Duk wanda zaka ce ne inda an ka hito da kun sani da lalacewa ta kai lalacewa, har komowa an kai ana rantsuwa da raunin sarkin musulmi Abubakar, ko ba wanda lokacin ba na rantsi da raunin sarkin musulmi Abubakar uku an kai wa'azi, duk wanda zai rantsuwa ya yi rantsuwa da Allah. Ana ga sun dinga laifin mutane, kai mallaman yan sabon addini, kai mallaman sun ce ba mai albarka, kai mallaman sun ce ya ba a rantsuwa da kowa sai da Allah, yan Allah guda, la ilaha illallah Muhammadu. An ka taho Allah da iko ne ya kawo mana, ya kawo mana lokacin da don ba don Allah ba a bari sai Abubakar na uku Allah ya mai cikawa, an ka naɗawa, an ka naɗa da suki, da suki bai da rawani ba, rawanin sarauta ɗin na sarki musulmi na ba yake fasa gare shi. Daga nan baka koma jin an ce na rantse da rawanin sarki musulmi don ba Hassan da suki. Jan da ana cewa na ke yin sarki musulmi Abubakar uku da suki ya hau, shi kenan Allah ya mana maganin wannan rantsuwar. Ka koma jin na rantse da rawanin sarki musulmi da suki, tunda an yi ba asu an gaji an kashe mutane, kuma sai da Allah aza abu ne. To ko ga haka ibada dama in Allah ya ce ayi tana nan, ba mai iya kauda ita. Mala Haruna, Allah ya saka mai da alheri. Aran ma ya taho ya magana abu ga mai waya taɓin dukiya. Kun ga dukiya.
Na'am.
Ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
To kun gani ko masu ma imani ya kira, ya ku masu imani, kai ya ku masu imani ko ba ku ji? Ya ku masu imani ko ba ku ji? A shi mai kwana ku karɓa mai kanku tasai. Ya ku masu imani, in tansurullah yansurukum. Allahu akbar. Da sharadi ho, amma in kun ka taimaki Allah to shi ko zai mi zai taimake ku. Sannan ga wata baiwa nan ta wadda ya ce ba a yi maku in kun kai don Allah, kun ka taimaki addinin Allah yanzu. Sannan wa yusabbitu aqdamakum, wa yusabbit Duga-duganku kuma zai kawa su, ba mai iya cire ku da aƙidar da Allah ya baka ko ya ima.
أقدامكم.
Yau da gobe sai kaga baya gare in bai taimaki addinin Allah. Wa yusabbit aqdamakum. Ha antum haula'i.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله.
Ya ɗan ganta.
فمنكم من يبخل.
Ba shi aka gudu.
ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه.
Sannan me?
والله الغني وأنتم الفقراء.
Allahu Akbar.
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
To kun gani, ha antum haula'i, sai ga ku kure kai, ha antum haula'i kuma to da auna ana kiran kai, la ilaha illallah, manzon Allah na kiran sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzon Allah na kiran ku, muminai na kiran ku, malaman sunna na kiran ku. To da auna litunfiqu fi sabilillah, don ku ciyar da dukiyar gada Allah ya ba ku don Allah ɗai, addinin Allah ɗaukaka. Amma mi zai faru? Mi ya faru? Sai ga daga cikin ku kaga an kuru, saboda Allah adali na cikin sunaye ne al'adar, sai ce ba minkum, kaga bai ce duk kullukum ba. Allahu akbar, Allahu akbar. Don ka san wani wai sai na Abubakar dukiya ce ba ko da musulunci ya taho ba, yana cikin masu manyan masu arziki ba. Ba kaya mana magana Usman bin Affan.
Kuna koya mai.
Ba ka ɗauko Usman bin Affan, kaga fa minkum, ba duk ku ba, man yabhal, akwai wanda shi hannu ne kullum in faɗa ma kwange kwange ci zuwa ce, sai shi ɗaya ce to ce za ka ci zuwa ka gani in kana ko ba samun riba ƙwarai. Ha antum ha'ula,
Da'awna litunfiqu.
Ana kiran ku Ku ce da dukiyar da Allah ba ku don ba ta kuta ba.
Minkum man yabkhal.
Wa atahum.
وآتوهم مما لله الذي آتاكم.
Eh, gadi an ka ba ku, tsaya da tsaya da tsaya ka lokaci yayi. Allahu akbar. Ka gani ko Allah ya ba ku mi dukiya ta wace kawai in waɗa ma. Don haka kai mai dukiya, kai ku masu dukiya, kai masu duk wanda bai ci da dukiya ta wajen addinin Allah mai gadi ne, mai gadi. An baka dama, an baka dukiya, dukiya Allah ta, an baka dama ka taimaki addinin Allah, ka yi kanka, ka faɗi aljanna, ka kiya, to mai gadi kake, ko kana so ko baka so. Kuma dibo sai ka ɗaga da nan wallahi a da wani cikin ɗayanka ya yi aikin addini da ita, kai ka tafi da kaba'irorinka da zunubanka, ka ci ka yi tutu ta an ta kabri, an duwaɗe ka, shi kenan sai ƙasa, shi kenan waɗan an gama in ya sa ama ba minkum.
Man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhal.
Saboda ka duk wanda ya yi rowa, a to ɗaya in ka cirewa kawa, in ka yi rowa kawa. To don Mala Abdullahi ya taho ya ce motar mu ta tsaya kan hanya, jama'a gado Allah wa'adda garin ga wa'adda ina aka sai da hetur, to ba mu da koji mallan kana ara mana, kana ba mu galan guda mu kawo ma mu aiko ma da shi don Allah in ba ka taimakon mu. Ya na ai ni ban ba da bashi, so kanka kawai. Ko ni saboda haka ma ya faɗa ma kuma Allah ya ka nuhi ko da Allah ya sa ya lonka mai. Wa minkum man wa man yahrum ya'ti min ba ma
Man yabkhal fa inna ma yabkhal an Wallahu al-ghani.
an nafsi. To sannan kuma sai Allah dibo, Allah na nana magana, ana nana magana. To sai an ce ma Allah mawadaci na, Kai tsaya, kai yanzu sai an ce ma mai kuɗi Allah mawadaci na, amma diba sai ce wallahu ganiyu wa antumul mi talakawa matsiyata. Allah ya kalau ka huta ka tsaya don ɗaya rashin rabo. Bayan ma Allah ya ambaci fitina ta almalu wal banuna kuma kawa duniya, innama amwalukum wa auladukum mi. To can kuma akwai wata can, inna min azwajikum madha. Ga shi nan da dukiya ya tana kai ka san dukiya wallahi tana ta ce ne kana yanzu kana kasuwanci ta fara da rowa, ta fara da rowa da kana dan ba ka gani a kiran sallah kai ƙoƙari ya ga radda an ka fara samun yan guntayen kuɗi sai ka ga da shi da sallar jami'i inna lillahi. To yanzu don Allah, yanzu don Allah Dangote, don Allah Dangote yana zama liman. Waka da Dangote limamin juma'a? Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. To Allahu da gaskiya. To Dangote ya ma zama na Najeriya. To da ya zama na ma gaba ɗaya faɗa ma ko wayan ma kwanan ma a aye shi. Ka san shugaban masu arziki Afirka, ka kwan kai rayuwarka. Jama'a, Allah kai mana kyauta ƙarshe. Saboda haka muna godiya 'yan uwa musulmi mutanen Gantamau, muna godiya ƙwaran gaske. Kuma insha Allah wannan garin kun ga Allah da iko ne an ƙungiyar Izala ta jiha gaba ɗai kun ga yadda ta dan ƙaro maku na yaron ga mai albarka Hilauri Aramma, ko ina muna shiga da shi, ko ina Najeriya ga hawaje. Amma kun ga musulunci musulunci. To yanzu tsaya inda yan kwanta-kwanta na kawa'azi sai mun iri ne ba mu kashi haƙo ko mu kai cikin daji. Amma kun Izala babu ruwanta. Kai kun aiko takarda kuna son mai wa'azi, za a turo muku mai wa'azi kuma a ja hankali ne bayan Allah da annan wannan mabukatan ilimi ne, mabukatan dattijai muna da sunan. Saboda haka akwai mallamai nan ta yi matsayin ka almajiri abin nan da suka faɗi ka ɗaura faɗi ne gudana ƙur'ani gudana haka ko ta faru. Saboda haka yan uwa musulmi muna godiya, cikakka godiya ta kowan ga ubangijin talikai. Mun kawai gari ga mu ba ko sisi, uwayenmu da kakannin babu wanda ya bada ko ɗari ga cikin musulunci. Kuma mun ka toga mu ma sai ga mu tsamo tsamo mu ma, kuma Allah ba mu baiwa hadda jawo hankalin yan uwa. Muna ɗan ilmin da aka mu ɗan cikin cokali muna faɗa muku. Aiki da ilimi shi na aka gani ya ne aiki da ɗan abin da an ka baka shine abba ka yi ba a yi ma. Amma Allah in ka zan ɗan ƙwallon da rubuga an gama da kai wannan ɗan yaro da haka wallahi yana cewa kana yin wani abu na addini, wala ɗan yaro da haka je baba akwai aya ko hadisi, akwai aya, akwai aya. Ka su yaran ga matsalar su annan. To yanzu aya addini sai an baka aya. To ina an ka ciro addini? Saboda haka Allah ka yi mana kyau an ƙarshe.
Amin.
Allah ka sa mu yi don Allah, mu don Allah. Me ka ce?
Akwai assalamu alaikum warahmatullahi. Allahu akbar. Mun saurari Sheikh kuma daraktan da'awa Malam Abubakar Ladan Mai Idigami, yan uwa musulmi.
Ashe
To an rubuto tambayoyi amma za mu yi su a taƙaice. Don Allah wa'anda rubuto tambayoyin ga su yi hankuri. Na ɗaya ya ce, miye hukuncin limamin da ya ba da sallar Idil Fitr alhali azumi ga baki na bai aje ba?
Munafikin Allah na.
Shikenan.
Kawo ta.
Na biyu, shi ya halarta ga mata masu aure su je sallar Idi?
Ƙwarai ko, Har su yi ta ba da sadaka, kila ma su yi maza ba da sadaka, halan ne.
Allahu akbar, shikenan. Akarmuka Allah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa musulmi, mun zo ƙarshen wannan wa'azi. Insha Allahu za mu kira